Assalamu alaikum jama'a, 'yan uwa musulmi maza da mata, ina muku kowa fatan alheri da fatar kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ne naku Suraj Aliyu Etane, wanda aka fi sani da Honorable Etane, Gurmaɗa Bamis Bamaja. A zahirin gaskiya ina son yi magana kamar Ɓamɓarewa da Ɗan Liti da dai duk wayanda ke cikin gidan Ɓamɓarewa da suka aza wannan damben, wanda za a ce wai za a buga dambe tsakanin Garkuwan Cindo da Autan Mamman, wai wanda ya buge shi ne sarkin dambe. Wannan ba tsari bane ba, kuma ba ma gaskiya bane ba. Wannan ba tsari bane ba, kuma ba ma gaskiya bane ba. Ba zai taɓa yiwuwa a ce wai sarkin dambe wai za a buga shi mutum biyu ba. Ai shi Ɗan Liti ɗin ya sani a gidan dambensa ake buga dambe. Kowane ɗan dambe sai an kiro, kuma kowane ɗan dambe sai an tara, sannan a zo a buga dambe. Dambe ba a taɓa bugunta mutum biyu ba. Yauwa, ba haka ake neman sarautar dambe ba. Mu idan ana so Garkuwan Cindo ya bugi dambe, a zo a tara 'yan dambe duka yadda aka saba yin dambe ya ɗauki sarauta, a sake a zo a tara wa'annan mutanen. Idan an buge Garkuwa, mun yadda ya Autan Mamman ya ci sarauta ko wani abu. Amma ba za a je a yi wani ƙulle-ƙulle da wani shiri ba. Duk abin da kuka yi mun sani. Wallahi duk abin da kuka a tahin hannunmu yake. Mun san shirin da kuka shirya, kuma mun san abin da kuka tanada. Saboda haka mu Gurmaɗa ba mu yarda da wannan dambe ba. Idan za a buga damben sarauta, a zo a tara duka wani ɗan dambe ya zo ya bugi damben sarauta. Amma ya za a ce mutum biyu su zo su bugi damben sarauta? Wani irin hauka ne? Wani irin wannan rashin sanin ciwon kai ne? Kuna abu kamar ba ku san me kuke yi ba. Kuna abu kamar ba ku san hayyacin kanku ba. Duk da lalurar, idan kuka inganta lalurar dambe fa za ta inganta. Idan kuka lalata ta, za ta lalace. Yanzu yadda kuka yi nan gidan Ɓamɓarewa, kuka ce wai kun ɗauki mutum biyu su zo su bugi damben sarauta, su sauran 'yan damben ba sa neman sarautar ne? Su sauran 'yan damben ba sa neman sarauta? Za ku ɗauki mutum biyu? Wannan son kai ne ko son ra'ayi ko son zuciya? To yanzu idan kuka yi haka, shi kuma Ali Zuma ya koma nashi gidan daidai, ya ce shi kuma ya aza dambe na mutum biyu, ko wacce ya ci sarauta. Da Allah, kun lalata dambe ko ba ku lalata ta ba? Tambayan da nake muku, dambe ba kun lalata ta ko ba ta lalace ba? Kun ɓanna dambe, saboda ba haka aka tsarin dambe ba. Za ku zo ku ce wa mutum biyu, ya za a yi mutum biyu su zo su bugi damben sarauta? To idan ka buge, idan kaddarta ma shi yanzu idan ya buge zai ce sarki ne. Sarki ga wa yake sarki? Ga Garkuwan Cindo. In Garkuwan Cindo ya buge shi, sai Garkuwan Cindo idan ita ce wannan sarautar tashi ta farko a hannun ɗaushi Autan Mamman, sarkin waye? Sarkin Autan Mamman kawai za a ce mishi. Shi kuma idan ya buge Garkuwa, sarkin Garkuwan Cindo. To wannan ita ce sarauta. Ai idan sarauta za a yi, a zo a sa kowa ya zo ya bugi dambe. Ba haka ake neman kuɗi ba, wai a zo a dan a cika gidan dambe. Ba haka ake neman kuɗi ba. Wannan magana tallar da suke yi ƙarya ce, ba magana ƙanshin gaskiya cikinta. Garkuwan Cindo ba zai buga mana dambe ba, saboda renin wayo ne wannan, renin wayo ne wannan, cin amana ne da renin wayo da rashin sanin ma ciwon kai. Sun ma rena, sun ma mai da Gurmaɗa ba su ma san me muke yi ba. A tara duk ɗan damben da a duniya nan Najeriya dambe a gani idan Garko bai buge shi ba. A haka ake yi. Garkuwan Cindo, duk wani ɗan dambe da kenan akwai fansa kansa. Ai an sa dambe ya buge Alƙanan Bello, ya buge Ebola, ya buge Bahagon 'yan sanda, an gani, sannan aka bashi sarauta. Ya buge Jansina. To shi kuma wannan wa zai buge? Muna da Bahagon Mai Takwasara, muna da Dogo Mai Takwasara, muna da Dogon Kyallu. Ya zo ya buge muna su, ya zo ya buge Garkuwan Cindo a bashi sarauta. Shi ne kawai tsari. Idan dai har da Gurmaɗa kawai ake son yaron nan ya zo ya karɓi sarauta, ko ya zo ya damben sarauta, to muna da magana. Za a kiro mana Dogo Mai Takwasara, Bahagon Dogo, Dogon Kyallu, sannan a ga Garkuwan Cindo ya sa mana su layi ya buge a bashi sarauta. Kawai mun yarda da wannan. Idan har haka ake so dai a yi, yaron kawai ake so ya zo ya yi dambe ɗaiɗaiku, ya yi dambe kaɗan ya shi sarauta. Ita ake sarauta ake son a ga yaron ya karɓa. To ba alhamdulillahi, ba matsala bane ba. Ga gwanayenmu nan, ya jere su ya karɓi sarauta. Garkuwan Cindo ko da ya karɓi sarauta a hannun abin nan, sai da ya buge Alƙanan Bello, ya buge Jansina, ya buge Shagon 'yan sanda, sannan ya buge Ebola. Wayannan manya-manyan 'yan dambe ne a Najeriya, ya buge su. Duk sarautar da yake karɓa.
Ka lissafa cikin mota wajen kusa-kusan nan uku, don waccan huɗu a Kaduna aka yi ta. Wannan huɗu ɗin da aka yi duka sai da ya yi ɓanna ya karɓi sarauta aka bashi mota. Wannan motar da aka bashi sau biyu, ai kun ga yadda ya yi. Ali Kanin Bello su nawa yana jiccewa sannan ya karɓi sarauta. Ya je ya yi final da Ebola ya karɓi sarauta. Ya bugi Jamus, ya bugi Kudawa, aka bashi mota. Wannan kuma ya zo idan ita yake nema ido rufe, kuma kuke neman da ku bashi ita ido rufe, to ku zo ku bi ka'idar da ake bi ku bashi wannan dambe. Walillahi alhamdu. Ni ne naku Honorable Suraju Aliyu Etane. Ina wa kowa fatan alheri daga kan gurmaɗan mu har zuwa Kudawa da Jamusawa. Ina gaida mai gidana kuma kawuna Alhaji Yahaya Ben Kashi Ankari da sauran yan uwana Gurmaɗa zalla ga baki ɗaya. Ina gaida su Aliyu Adam da kowa, Alhaji Rafas, Bello Oscar, ina maka fatan alheri. Ahmed Makera, ina maka fatan alheri. Da fatar kowa na cikin ƙoshin lafiya. Da wanda bai ji na ambaci sunan shi ba, yayi haƙuri. Nagode. Assalamu alaikum.